To alhamdulillahi, alhamdulillah. Lallai muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yanda muke ganin al'umma kansu yana ta wayewa, suna ƙara fahimtar wannan ɗan takara ɗin. Duk wanda ya kalli abubuwan yanda suke faruwa zai ga hatta ma waɗanda suke ba sa layinsa, ba sa son sa, za ka ji kalmominsu suna canzawa daga yau zuwa gobe. Misali, za ka ji da farko an fara cewa kai Najeriya fa ba Kano ba ce, ma'ana ana nufin iya Kano yake da ita. Amma daga baya lokacin da abin ya fara fitowa fili, kowa jama'a ya gane cewa lallai ba abin ba iya Kano ba ne, sai kuma aka fara magana cewa ai ba iya Kano da Jigawa ba ne ba. Amma aka zo ana magana ba iya da Arewa ake cin zaɓe ba. Wanda duk wanda ka ji ya ce ba da Arewa ake cin zaɓe ba, wannan bai ma san me yake yi ba. Amma duk ba ma wannan ba, da waɗanda suke cewa ba za su zaɓi Kwankwaso ba da yawa za ka ji suna cewa suna son sa, kawai ba za su zaɓe shi ba ne saboda suna ganin ba zai ci zaɓe ba. To amma alhamdulillah yanzu alƙalama sun nuna dukkan mai lafiyayyen tunani da lafiyayyen hankali ya san cewa Kwankwaso babban ɗan takara ne wanda ya yi kusa da cin zaɓe a wannan zaɓen da muke gabata in Allah ya yarda. Wato ba ka iya cewa kana ganin alamun ba zai iya cin zaɓe ba. Idan har ana iya kallon hadari a gane cewa za a yi ruwa, to kana iya kallon yanayin siyasar Kwankwaso ka ga cewa zai yi nasara. In dai alamu na hadari da walƙiya suna nuna alamun ruwa, to alamun da suke nunawa a siyasar Kwankwaso ta wannan lokacin alamu ne na nasara. Su waye abokan takarar shi? Abokan takarar shi ba su da abin da za su zo su gaya wa talaka mai lafiyayyen hankali. Ban ce talaka gaba ɗaya ba, dan talakan kala-kala ne. Akwai talaka birkitacce wanda bai san abin da yake yi ba, wanda ba shi da lafiyayyen tunani. Akwai talaka kuma wanda talauci bai sa ya rikice, ya fita daga hankalinsa, ya manta kansa ba. Ka fahimta ko? Wato talakan da bai zama kaza ba da za a yi mai ungo-ungo, bai zama akuya da za a riƙe ƙoƙo ba komai a ciki a ringa kiran yana tahowa ba. Kaga wannan lafiyayyen talaka ne wanda talauci bai mai da shi bai san abin da yake yi ba. Talaka ne amma ya san kansa. To duk irin wannan talakan zai ga cewa abokan takarar Kwankwaso ba su da abin da za su fito su gaya mar. Zan baka misali, shi wannan ɗan jari hujjan na Arewa, me zai zo ya gaya ma? Duk abin da ake faɗi ake yabansa da shi, za ka ji ba alheri ba ne ba. Ba alheri ba ne a al'umma, sai dai alheri a karan kansa. For example, za ka ji ana cewa ai ya gina ko gidan ruwa ne ko kamfani ne, ya ɗauki wato 'yan ma'aikata mutum dubu kaza. To yanzu abin da nake so in ba mu misali, ba dan dai mutanen nan suna mai da mu kaman ba mu san abin da muke yi ba. Wanda ya buɗe gidan bulo don ya samu kuɗi, sai ya ɗebo leburori masu haɗa masa siminti, taimaka musu ya.